Wani bayani nake so in yi akan masu bibiyar labaranmu, musamman akan yankin ƙasashen Turawan nan, wato yankin Europe kenan, da suka ƙi taimakawa ƙasar American wajen yadda za su yi su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wanda kowace ƙasa za ku ga tana neman janyewa, ba ta son shiga, wanda kuma za ku ga suna ta kawo uzurorinsu, wasu ce ai da gaskiyarsu, kuma sannan su ba su ga riban faɗan ba, su ba su komai ba, wanda gani dai ana dai kwaye wa ƙasar American baya. Wasu suna ganin cewa kamar suna tausaya Iran ne, ko kuma kamar ba sa so su ga suna tausaya Iran ne suna wannan ɗinta, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wallahi jama'a, Iran ƙarfin su tafi ne. Wallahi Turawan nan ba ruwansu wai da kai ne da gaskiya, kai aka zalunta, babu ruwansu. In dai akan muradinsu ne, kuma suka tabbatar da cewa sun fi ka ƙarfi, suka tabbatar da cewa idan suka jarraba za su samu nasara a kanka, na rantse da girman Allah, ko za a ce musu ko ba za ka riƙe makami ba, saboda kai mai gaskiya ne, wallahi sai sun durƙusar da kai, sun kashe ka a cikin lokaci kaɗan. Wai wa ya gaya muku yankin Europe da America da ƙasar mamaya akwai tausayi a rayuwarsu ne? Wa ya gaya muku cewa akwai gaskiya ta tare da su ne? Duniya ce an riga an gina ta da zaluncin, kuma zaluncin shi yake gyara duniyar. Idan ka ga ba su tinkare ka ba, wallahi kafi ƙarfin su ne. Wallahi ba wai Iran dan an zakile ta ba ne, ko ga yankin Europe sun isa taimakawa ga Trump, sun isa taimaka ƙasar mamaya. Gani suka yi duk yaƙin da America take tsakalawa, ita take fara tsakala, daga baya kuma sai su zo su haɗu su taimaka. Duk inda kuka gani, walau Libyan ne, walau Faransa ne, walau Syrian ne, walau a Iraki ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa da Afghanistan din ne, duk wata ƙasa da kuke ganin cewa ƙasar American ta kai hari ta samu nasara ko kuma ta wargaza ƙasan, farko take fara kaiwa, daga baya kuma sai sauran ƙasashen nan su kowa ya bada taimakon shi akai. To wannan karan sai aka samu rashin nasara, wadda ake so a kai ta ƙasan farko ba san sirrinta ba. Bayan ba san sirrinta ba, kuma ta zo wa duniya da su abin da ba su da shi. Ka san shi duk yadda kake ganin cewa ni na ƙarfin mu ɗaya ba, to dole wajen gwamzawa sai ina tunani. Kai ko da ƙarfin mu ɗayan ma, idan na tabbatar da cewa ban san abin da yake cikin cikinka ba ko yake jikinka ba, sai na shakkan tunkaranka. To abin da ƙasar Iran ta yi musu, ba su taɓa tunanin cewa ƙasar American za ta shiga kwana ɗaya kwana biyu ba su haɗo dukiyansu ba. Da yau a cikin kwana ɗaya kwana biyu, yadda ake ragargazar ƙasar mamaya, ake ragargazar ƙasar mamaya, haka ake wa Iran. Yadda ake shiga ake kace-kace da sojojin ƙasar mamaya a bakin Lebanon da sojojin ƙasar American, haka ake wa Iran. Na rantse da Allah, da yanzu ƙasashen Turawa wannan da na Larabawa wannan da ina, da yanzu ko ina ana haɗa jirage, da wanda za su ba da jirage, da wanda za su ba da sojoji, da wanda za su ba da filin jirgin da za a dinga ajiyewa, da inda za a zuba mai, da kuɗaɗen da za a ba da. Da yanzu kowa ya kasafta, ɓangaren Europe da ɓangaren munafukan musulmai. Kawai mi za a zo a tunkari jamhuriyar Musulunci ne kamar yadda aka tunkari Iraki lokacin Saddam Hussein. Sannan kuma idan aka kashe wanda aka kashe, ga inda za a kai su, wanda suka ji ciwo, ga ƙasar da za a kai su. Kowace ƙasa za a rarraba, kowa zai karɓi aikinsa a cikin lokaci kaɗan. Su sa ga lokaci, kuma a ga lokacin da za su gama, ga lokacin da za su ƙare, kuma a wannan lokacin za su ƙare. Duk yaƙin da aka yi a baya, abin da suka irin setup ɗin da suka dinga yi kenan. Sai Iran ta canja musu tunani da suka taɓa ta ɗin, da ta zo ta dinga ragargazar ƙasar America ɗin, suka ga ana yi wa sojojin American kamun fara, suka ga ana bi duk inda ma ake tuna ƙasar da take tunanin cewa zan ba da jirgin sama na, zan ba da filin saukan jirgi na, zan ba da kuɗi kaza, za a zo na ajiye kaza, idan ƙasa kaza an samu zaman an kashe, za a kai can a yi magani, idan kuma nan sun samu rauni za irin da yadda suka yi a lokacin Saddam. Kowace ƙasa ta ɗauka, aka gafa babu wannan ƙasashen. Yankin Middle East dai ba za a samu wannan ɗaukan nauyin ba. Yankin Europe kuma idan an ɗauka, to kuma makaman Iran fa za su iya zuwa har yankin Europe ɗin kuma ta kai hari. Wallahi shi yasa yankin Europe suka jago gefe, su Faransa, su Germany, sauran ƙasashen nan suka yi shiru. Saboda ni giwar ake da daddaga, to ana dukan giwa, to dan girman Allah kai kuma ɗan tsako, ina kai, ina kai, ina tunkarar giwa? Ai kana shiga take ka za a yi, take ka za a yi. Shi yasa ko ga suna cewa ai su kaza, su kaza suke so kuma su zo su haɗa kai da ƙasar Iran ɗin. Saboda mi? Saboda dole ne a yi mata biyayyan, kuma dole ne a bi ta, saboda ita Iran ta riga ta sani duk wacce tace ba ta yaƙe ta ba, to ba wai tausaya wa Iran ɗin ta yi ba, ka tausaya wa kanta da kanta ne. Ita ɗin ta tausaya kanta da kanta ne. Duk ƙasar da ta ce ba zan goya wa ƙasar American baya ba, na rantsa da girman Allah, ba wai tausayin Iran ɗin take ji ba. Wallahi kawai ta tausaya kanta da kanta ne, saboda ta san da cewa idan ta shiga ita ba komai bace. Kuma wallahi haka aka tafi aka bar Trump ɗin. Gashi nan yanzu yana magana cewa ko da sasanci, ko da sulhu, ko ba sulhu, shi zai dakatar da faɗa, saboda babu nasara, saboda babu nasara. Shi ɗin jagaban da ya shiga, gashi an fatattako shi. To ko kuma ya ku bayi ɗin fa.
Wanda ga baki ɗaya da makaman Iran suna nan suna kallon kowace ƙasa, kuma suna nan suna kallon kowane ɓangare, kuma an rasa inda za a zo a ajiye sojojin, an rasa inda za a zo a ajiye makaman, an rasa inda za a zo a kasafta ɗin, babu wannan gurin. To su mahaukata ne za su shiga? Ai ita ta su suka fara, kuma gashi nan ana kallo an bar ƙasar mamaya da gargajar ta ake yi. Kai, kun san yanda ƙasar mamaya take a cikin zuciyar Europe kuwa? Ƙasar mamaya ko wani ɓangare ne, zuciya ce ta Europe. Duk wanda ya taɓa ta duk duniyar nan, in ba ƙasar Iran ɗin ba, babu wata ƙasar da za ta taɓa ƙasar mamaya ta zauna lafiya. Yau gashi nan suna kallo ana yi wa ƙasar mamaya dukan sakwara, gabar da yamma, kudu da arewa ana mata, sun rasa yadda za su yi. Wallahi bacci ba sa iya yi, saboda zuciyarsu ce, muradinsu ne, amma sun kasa shiga. Saboda idan suka shiga ƙasar da duk wani abun da suke tunanin cewa sun bata na ƙoƙarin kariya, saboda ita ce take cikin matsiya makiya, take tsakiyar makiya, take komai, sun bata. Yau gashi nan an yi dugu-dugu da wannan abun, an maida su banza. Wai yau ƙungiyoyi ne ba ƙasashe ba suka zama barazana a ƙasar mamaya. To baranta nasu, baranta nasu. To a haka ake karɓan world power. Saboda haka daga yanzu Jamhuriyar Musulunci ta zama world power, ta zama world power, ko ana so ko ba a so, kuma dole a janye, kuma dole abu muradinta, kuma dole ta sa, kuma dole ta hana. Saboda haka ci gaba da. Wato shi fa a rayuwa, duk wanda aka ce ka san sa kuma ka san halinsa, to ka gama da shi. In dai aka ce wane ku bar shi kawai, na san sa, na san halinsa, to an ce ka sha maganin mutum. Idan ka ji an ce ai na san maganin wane, to maganin ba wai ka je ka yi masa magani ko kuma ka yi wani abu ba, kawai na sha maganin zama da shi, na san sa, na san halinsa, to na riga na gama da shi. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar American kenan da kuma ƙasar mamaya a jiya. Abinda suka yi musu jiya, tunda America take zaune a Middle East, tunda ƙasar mamaya take zaune a Middle East, bata taɓa tunanin cewa za a yi mata irin abin da aka yi mata jiya ba. Watan yadda suke, Jamhuriyar Musulunci jiya ta yi haɗin gwiwa, ƙungiyoyi kusan guda bakwai suka haɗu suka yi rubdugu akan ƙasar mamaya. Ƙungiyoyi bakwai jiya suka haɗu, wanda ƙungiyoyin nan sun yi baya ga Jamhuriyar Musulunci ko kuma ita ce ma ta ƙirƙire su. Yadda dai suka so su yi wa Iran, su yi mata rubdugu ƙasashen duniya ga baki ɗaya, Allah bai ba su nasara ba saboda ƙarfin da Iran take da shi. To jiya kuma Jamhuriyar Musulunci ta haɗu da ƙungiyoyi kusan bakwai ta yi rubdugu a babban birnin ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Tunda suke ba su taɓa ganin aman wuta da bala'i irin na jiya ba. Jiya Allah kaɗai san iya adadin mutanen da aka kashe, duk da suna ɓoyewa. Wallahi an ce an kashe musu mutane sun fi 5,000, ba za a yi musu ba. Jiya jama'a, kun san irin rubdugun da aka yi musu? Wato bari dai muku bayanin rubdugun, sannan zo muku bayanin ƙungiyoyin da suka haɗu suka yaƙi ƙasar mamaya jiya. Jiya ƙungiyoyin rubdugun da aka musu, babu inda ba a yi musu ƙazamin wuta ba. Su kansu jiya sun tabbatar da cewa ba su taɓa ganin masifa irin ta jiya ba. Kun san dama masifar ta yau daban, kullum abin da su ta faɗa kenan. Amma jiya su da kansu sun tabbatar da cewa babu wani lungu da saƙo wanda ba su ga hare-hare ba. Farko, Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare, dakarun Iraƙiyan sa kai sun kai mugayen hare-hare, dakarun Siriya wanda suka fito kwanan nan sun kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya. Lebanon kuma ba magana jiya, ba ƙaƙƙautawa, su ma ruwan hare-hare suka kai ga ƙasar mamaya. Ga kuma dakarun Yemen, su ma jiya sun kwana suna lugudan wuta ga ƙasar mamaya, dakarun Yemen. A wata ruwaya ma har dakarun Hamas a Gaza su ma jiya sun kai wannan, sun kai mugayen hare-hare. Ba su taɓa ganin masifa irin ta jiya ba. Jiya ruwan wuta aka musu, rubdugu aka musu. Wato jama'a, kun san wani abu? Duk wannan ƙungiyoyin fa, wannan haɗa kan da Jamhuriyar Musulunci ta yi na ƙirƙiran 'yan gwagwarmaya ko ba fa a gun kowa suka gani ba fa, a gun ƙasar mamaya da gun ƙasar Amerika suka gani. Duk wannan sakan, duk wasu 'yan saka, wasu 'yan ƙaryan jihadi da za ku dinga gani a arewacin Najeriya, a nan yankin Middle East, shekara 15 ko kuma 20 da ta wuce, na rantse da Allah ƙirƙiran su suka yi, irin su Taliban, irin su ISIS, irin su sauran ƙungiyoyin nan da irin su ISIS, irin su Taliban, irin su ga su nan dai sauran ƙungiyoyin nan na Siriya ga baki ɗaya. Daman ku daga kun san ƙirƙiran a ƙasar America ne, kai har su Usama duka ƙirƙiran ƙasar America ne. Kai mu dawo Afirka, irin su 'yan Boko Haram, irin su 'yan bindiga bandits, irin su Lakurawa da dai 'yan ta'addan da suka damu Mali da Burkina Faso da Niger, kai da ma kowane ɓangare da ka gani a yankin Middle East, wallahi a yankin Afirka gabaki ɗaya da yankin Middle East, wallahi duk ƙirƙiran ƙasar mamaya da ƙasar America ne duka. Babu wanda zaka gani, har su 'yan Boko Haram ɗin babu wanda zaka gani ba wai dan Allah suke yi ba, kawai muradin Turawa suke so su yi dan su hana mutane zaman lafiya. To Jamhuriyar Musulunci da ta karance su, ita ma sai ta ƙirƙira nata, ta ƙirƙira nata, ta ƙirƙira nata, kuma natan sai suka zo suka linka nasu. Su suke da duniya, su suke da ƙarfi, amma da yake na Jamhuriyar Musulunci na Allah da Annabi ne, sai suka zo suka linka na Nasin yanzu gashi nan sun goge nasin, babu tarihin su a yankin Middle East, babu tarihin nasa, an goge su, babu su, su ma kansu ta kansu suke yi. Kuma aka zo aka rubdugu ƙasar da ake ganin cewa duk ita ce ta ƙirƙiri wannan abun, wanda idan aka samu sati ana haka babu ita, aka zo aka yi rubdugu. Shi yasa a duk lokacin da kake gina ramin mugunta, Hausa suka ce ka gina shi daidai da wuyanka. Idan ka sake ka gina shi daidai lokacin da ya fi wuyanka, to za ka zo ka faɗa ne, ka zo ka binne kanka da kanka. To yau ƙasar American da ƙasar mamaya sun zo suna binne kansu da kansu. Yankin Middle East dai sun waye yanzu, sun gane na gaskiyan sun fito, kuma sun zo sun danna na ƙaryan sauran yankin Afirka. Na rantse da Allah, wannan 'yan Boko Haram ɗin da wannan 'yan ta'addan da kuke gani, 'yan bindigan nan, da wannan Lakurawan da kuke gani, kai da duk wasu 'yan bandit walau barayi da kuke gani, wallahi duk kirkiran su ne. Amma fa akwai na Allah, akwai na Allah suna zuwa, akwai na gaskiyan masu son su ceto talakawa, masu son su ceto ƙasa, masu son su yi gyara. Wallahi kuma sai sun zo. Wallahi kuma ko ana so ko ba a so sai sun zo. Kuma duk lokacin da suka zo, na rantse da Allah, wa'annan sai kun neme su kun rasa, da su din da masu ɗaure musu gindin, in ma da haɗin gwamnati da gwamnatin, in ma da waye ne, duk sai kun neme su kun rasa. Na gaskiyan su za zo su yi aiki. A kwana a tashi kenan. Ba dai an fara tsarkake Middle East ba, an fara wanke Middle East ba, an fara cire balagurbi ba, na rantse da Allah sai ya je Afirka. Duk shekarar da kuka yan Boko Haram sun ɗauka ko, sai sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk shekarun da kuka yan bindiga sun ɗauka ko, sai sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk shekarun da kuka Lakurawa wanda suka shigo yankin Beddi sun ɗauka ko, sai kun ga tarihi, sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda bishiyar jijiyar ake jijjige ta a Middle East, wanda nan ne headquarter wajen kirkiran, to nan kuma ake jijjigewa. Daga an jijjige, duk lokacin da na gaskiyan na Allah suka waiwayi yankin Afirka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, sai mun yi sallah. Na rantse da Allah sai mun yi murkai, sai mun sha ruwan kwata saboda murna, sai mun sha ruwan kwata. A ɗan ƙaramin lokaci za ku ga Mali ta tsarkaka, Burkina Faso ta tsarkaka, Niger ta tsarkaka, uwa uba Najeriya. Kuma duk ƙasashen da aka tabbatar da cewa suna da haɗin da su aka haɗa kai su, ko kuma shugabannin ƙasar da su aka haɗa kai su, kuma sun shiga uku. Jiya an musu rubdugu, jiya an musu rubdugu, jiya an musu rubdugu. Wajen ƙungiyoyi bakwai suka haɗu da masabi da ma wanda jiya ne suka fara aiki, da kuma ƙasar Iran ɗin. Haɗin gwiwan da suke cewa za su yi, ba su yi ba. Ita kuma ta yi ajiyan, kuma ta ce za ta ci gaba da yi. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Ba zan sa hoto ko bidiyo ba, saboda sau uku ina bidiyon nan ana cire mun shi.
Wato jama'a, tun jiya ake ta min target akan abin da ya faru a Jos, ake ta tagging ɗina, "Ali, ka fito ka ce komai." Ban so na yi magana a kai ba saboda ina da abin da ya fi abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya muhimmanci a tattare ni, musamman wannan yaƙin Gabas Tsakiya din. Ban so in shiga komai na arewacin Najeriya ba, amma yanda ake shiga ake min DM da kuma wanda suke min magana, "Ali, kai magana, kai magana," zan yi magana. Amma abin da zan faɗa fa, duk wanda ya ji haushi ma ci uwarsa. Duka wanda ya ji haushi ya yi abin da ya ga dama, ko waye shi. Wannan abin ma abin raina hankali ne. A kullum mu a cikin daƙiƙanci da jahilci, a cikin duhu za mu ƙare. Yanzu dan girman Allah, da me kuke so ku ji ku 'yan arewa, ko kuma ce ku mutanen Jos, ko kuma ce 'yan arewa da mutanen Jos gabaki ɗaya? Ai duk wanda ya fasa kashe wani ma ubansa, duk uban da ya fasa zuwa ya kashe wani ma ubansa, na rantse da girman Allah. Wannan raina hankali ne ai. Da me kuke tunanin za ku ji ne wai? Da 'yan siyasar, zaluncin 'yan siyasan da suke yi muku, wanda sai lokacin zaɓe ya zo su yi ta zo su ta haɗa kanku, su zo su ta gara ku, sannan ku zo ku zaɓe su, ko kuma da 'yan bindiga da suka zo suka gagare mu, suka hana mu zuwa ƙauyuka da gonakinmu, ko kuma da ta'addancin da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, ko da tsadar rayuwa da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya, da tashin hankalin da yake faruwa da mu, da wanne za mu ji? Ko kuma da Lakurawa da 'yan Boko Haram da suka zo suka damu a arewacin Najeriya, da wanne kuke so mu ji? Amma a ce yau duk, ko kuma da takaicin duk wani masifa baya faruwa sai a arewacin Najeriya, sai a arewacin Najeriya, ba za a gan shi a kudancin Najeriya ba, da wanne kuke so mu ji ne? Sai ka rasa ina hankalin 'yan Najeriya yake. Ai yanzu wai maganar kabilanci ko ai faɗan kaza ya riga ya ƙare wallahi. Yanzu dan uban ɗan arewa ma ya kamata a ce da shi ya kiristan ɗin masa haɗu, su tsaya, su haɗu, su haɗu, su dunkule domin su nema kansu mafita. Saboda in har farrakan nema an yi shi a baya, in har tashin hankalin nema ba abin da ba gan shi a baya ba. Amma saboda tsabar burau ba, ana cikin tashin hankali, ana cikin masifa, wai har a zuwa ce wai za a kawo muku wai faɗan kabilanci. Ku yanzu ku akwai wani daɗi kuke ji a arewacin Najeriya? Ni kuke ji? Wani daɗi kuke ji? Kuna cikin tashin hankali, ba wadataccen kwanciyar hankali ba, ga tashin hankali, ga 'yan kidnapping, ga 'yan bindiga, ga 'yan siyasa, ga tsadar rayuwa. Amma saboda zunzurutun ba ku da hankali da ƙiƙai ne ku, ku zo kuma wai hakan wai ƙoƙarin haɗa ku ake yi, ku zo kashe, bayan abin da ake nema ku yi kenan.
Abin da ake so ku yi kenan, ku kashe kan naku, ku kare kan naku. Amma wai a zo a dinga cewa wai musulmi bai isa je gun Kirista ba, Kirista bai isa je gun musulmi ba. Idan kun ga dama ku haɗu ku kashe kanku gabaki ɗayan ku. Duk wanda ya fasa a zauna lafiya ya ci ubansa dan ubansa. Da ƴan Hausawan Falato ɗin da Kiristocin Filato ɗin, in kun fasa kashe kanku, kar Allah sa ku waye gari lafiya. Eh, kar Allah ya sa ku kwana lafiya kun fasa kashe kanku. Kuma duk wanda ya nemi rayuwarku, ku nemi rayuwarsa, walau musulman walau Kiristocin. Duk uban da ya ce ma a zauna lafiya, ubansa. Me amfanin ku? Za ku zo ku raina mana hankali, kuna ta ihu, kuna ta ihu, wai Kirista ya ce kaza. Ku kai yanzu, kai dan arewa, har kana da wani magana faɗan kabilanci a yanzu, bayan 'yan siyasa sun je suna ta haɗa kansu, suna ta ƙoƙarin su ga sun ƙara sa ku a cikin zalunci. Maimakon ku haɗa kanku ku nemo wa kanku mafita, wai ku ne za ku zo wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, wai wannan bai sai shiga wannan wurin ba. Eh, yanzu duk irin kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya, kun taɓa ganin an yi magana, ko kuma mun ce Kiristoci ne, ko mun ce musulmi ne? Kun taɓa ganin wani musulmi ɗan arewacin Najeriya ya faɗa haka? Bayan abin gabaki ɗaya faruwa me yake? Na rantse da girman Allah, kan kaga an kashe Kirista ɗaya a arewacin Najeriya, sai an kashe musulmi 10 ko kuma 20. Amma duk ba ma fitowa, ba ma zargin kowa. Gwamnatin ma yanzu an daina zargin ta. Amma a hakan wai har wasu yanzu gashi abu ɗaya aka yi a arewacin Najeriya, gashi gabaki ɗaya ta zo ta walla'a. Sai ka ce mu ba musulmi ba kashe mu ake ba, mu ji da abin da yake damun mana. Wai haka ji ana cewa wai wannan ba zai shiga gun wannan ba. Ku kuma musulmin Jos sai ku tsaya arnan su zo su kashe ku. Ku tsaya cewa wai ai yanzu a zauna lafiya, ai zaman lafiya ake so. Zaman lafiyar ma ya ci ubansa in dai a wannan rayuwar ce. Eh, in dai a wannan rayuwar ce, idan baka tsaya kare kanka ba, idan su Bello Turji ko kuma su Lakurawa su kashe ka ba, wanda kake cewa zaka zauna lafiyar su kuma sai su kashe ka, kuma sun kashe banza. Waye taɓa wani? Wa kai wani? Wani masifa waye fi shafa? Wa muka zarga? Wa muka ce shi ne? Amma lokaci ɗaya an yi an dawo kai, bayan ga baki ɗaya da aka zo kan mai uwa da wabi aka yi ba, ba a bar musulmin ba, ba a bar kiristan ɗan ba a farkon abu, kuma a zo a ce wai ga baki ɗaya za a zo a ce a kashe na ƴan uwan namu na jejin ba su bar mu ba, ƴan Boko Haram ɗin ba su bar mu ba, ƴan kidnapping ɗin ba su bar mu ba, kuma a ce cikin garin ma ba za mu tsira ba. Durun uwar wanda ya ce a zauna lafiya ma. Kuma duk wanda ya bari a kashe shi, na rantse da girman Allah wuta zai shiga. Ƴaƴan wulakantattu kawai. Da me ɗan arewa zai ji? Da me zai ji? Me yake samu? Me aka yi masa? Wani jin daɗi yake ji na rayuwa? Ku zo kuna damun mutane a zauna. To ka tsaya ka zauna zaman lafiya a zuwa kashe ka. Duk uban da ya fasa kashe malam Bahaushe, ko kuma duk uban da ya fasa shiga yankin Bahaushe, ya ci ubansa. Ko kuma ku tsaya kashe ku. Duk wanda ya zauna lafiya ma uwarsa. Me amfani a shekara da shekaru ana abu ɗaya? Da ya ku haɗa kanku, ku yi ƙoƙari ku nemo kanku maslaha, ku nema kanku mafita, ku gano matsalolin da suke damun ku, ta ina ya faro, su waye suke so ya faro, me su waye suke so ya daɗe, su waye suka kirkiro abun, me suke so su cimma. Amma a ce wuta kowa kawai ƙoƙarin tada ta yake yi, da musulman da kiristocin, ka rasa waye mai hankali, ka rasa waye me ya kamata a yi. ‘Ya'yan tsinannu kawai. Kar Allah ya sa a zauna lafiya, kowa ci ubansa. Nan gaba duk wanda ya ce yana neman rayuwarka, ka nemi rayuwarsa. Idan yana son rayuwarsa, ya barka da taka. Ha kawai sai ku tsaya wani zaman lafiya da ku da kiristocin da musulmin. Duk wanda ya fasa zaman lafiya, uwarsa wallahi. Wannan ba magana ba ne ba. Ai ya kamata dan arewa a wannan kadamin ba wai magana a zauna lafiya ba ne, maganar a haɗa kai a kare kai ne domin a ceci ƙasa. Amma ka rasa ina masu hankali a nan.